ولقد مننا على موسى وهارون ونجيناهما وقومهما من الكرب العظيم ونصرناهم فكانوا هم الغالبين. وآتيناهما الكتاب المستبين وهديناهما الصراط المستقيم وتركنا عليهما في الآخرين. سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين. إنهما من عبادنا المؤمنين.
Kuma lokacin mahaukacin zaki ne, mahaukacin zaki ku duk abin da ya haɗe shi kashe shi zai. Sun zaɓi jin daɗi mai ƙarewa a bisa jin daɗin da baya ƙarewa. To anan jahilcin yake. Shi hankali Allah yana ba mutum ne shi don a kawo masa abu biyu ko abubuwa da yawa a ce ya zaɓa. To shi ma'ana hankali kenan, ya zaɓa. Amma an aka ce babu zaɓi, to hankali ba zai amfani ba. A kawo masa alheri da shari, a kawo masa mai amfani da mai cuta, to an ba shi hankali ne don ya zaɓa. Amma in ya zaɓi ya je aikata alfashin zina, kaga ya haramta wa kansa abu wanda yake mai alheri, jin daɗi da wamamme wanda Allah zai ba shi aljanna. In ya zaɓi ya sha giya, ya sama wa kansa matsala. In ya zaɓi ya ci riba, ya zaɓa wa kansa matsala. Hankalinsa bai amfani ba ana. Wato ya san hukuncin ba daidai ba ne, amma ya je saboda ransa yana so. To wani shine jahalatin. Amma ita ko shi tuba da Ubangiji ya kawo, wato ya san ginin da yawan mutum ne. Shi mutum an gine shi akan zai iya kuskure. Kullu ibnu adam khadda, duk wani mutum da ka sani zai iya kuskure. In kaga an haɗu ba a samu kuskure ba, an yi ba daidai ba, to sai dai taron annabawa alaihi salatu wassalamu ko kuma taron mala'iku. Amma in ba wa'annan ba, to za a iya samun zamewa. Dan adam an gine shi akan haka. Tuma da aka gine shi akan haka, sai aka buɗa masa ƙofa, ita ce tuba. Idan ba wannan ƙofar, to ba zai gyaru ba. Tuba ƙofa ce. Allah ya fara mana haka ne daga kan babanmu Adamu alaihi salam, lokacin da aka ce kasu ci wata itaciya, kasu kusance ta, sai shaidan ya zo idin ga shiga yana fita, yana shiga yana fita, sai ya musu rantsuwar ƙarya. Su suka ba su ɗauka makaluki zai rantse da Allah ba kan gaskiya ba. Saboda haka sai suka ci wannan itaciya. Suna cin wannan itaciya, sai duk suturar su ta tafi. Sai Ubangiji sai ya buɗe su. Don kwatankwacinsa shine mutumin ko ƙaramin yaro ya shiga ɗaki sai ya kulle, ya kulle da sakata, shi ko ba zai iya buɗewa ba, sannan na waje ba zai iya taimaka masa ba. To shi mai saɓo haka yake. To da suka yi wannan, Allah da kansa ya tobe su. Shine wa nadahuma rabbuhuma alam an hakuma an tilkuma shajara wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Ya buɗe su kenan tunda ya bar su ƙofa. Qala rabbana zalamna anfusana, sai suka ce mun zalunci kanmu. To anan dai abin da nake so mu sake lura, akwai takalifi, akwai karɓar takalifi, akwai kuma saɓawa takalifi. Amma bayan an karɓe shi, akwai kuma karɓar takalifi da saɓa takalifi da kuma jefar da takalifin a ƙiyarda. To biyu ya faru lokacin da mala'iku suka ce da Ubangiji subhanahu wata'ala, don me yaya za a yi halicci wata halitta ya ba ta matsayin wakilci, bayan ga su suna bauta wa Allah, suna tsarkake shi, suna tasbihi, suna godiya ga Allah, zai samar da wanda za su dinga zub da jini suna aikata laifuffuka? Sai Ubangiji ce, na san abin da ku sani ba. Ya halicci Annabi Adamu alaihi salamu, ya ce ya sanar da shi asma'a kullaha, ya ce da shi sun mala'iku, ku gaya mu sunan waɗannan.
Sai suka kirare, suka tabbatar ba sani ba, suka mai da al'amari ga Allah, suka tsarkake Allah subhanahu wata'ala. Sai ce to Adamu ga ya musu. Adamu alaihi salam ya faɗa musu, sai ya ce isjudu li Adam, ku sujada ku gaishe shi. Duk mala'iku suka yi, amma illa Iblisa, sai Iblis. Wa nan nake son mu gane wannan, ayi wannan sujada takalifi ne, an ɗora musu nauyi. Su mala'iku sun bi, amma Iblis aba, sai ce da Ubangiji ni ba zan ba. Kaga ya watsar da shi, ya tawaye ga wannan umarnin. Sai ce ana khairun minhu. An ce ita ce kalmar da aka fara yi ta girman kai. Shi yasa an aka shiga guri aka ce waye, ka ce wane ne, kaka ce ni ne, za ka kwaikwayi Iblis. Ka ce ana, a'a, ni ne wane. Sai ce ana khairun minhu, ai dan na fi shi, don haka ba zan ba ko ban yadda da abin da aka yi ba. Sai ce da Ubangiji subhanahu ta'ala Allah ya yi zalunci ba daidai ba. To kaga takalifin yewa tawaye kuma shi ba zai ba ba. To nan matsala take, in an zo da abu Ubangiji ya hana, to in ka yadda an hana ka, ko mutum ya yadda an hana shi, amma yana da wani son zuciya da zai sa ya take yi, to yana cikin sauƙi. Amma in ya ƙi yadda da wannan, to ya shiga wannan sahun na Iblis. Saboda haka Allah ya ce ya kore shi daga rahama, ya kuma la'ance shi, shikenan. Annabi Iblis ya samu wannan tangarda. Amma annabi Adamu alaihi salam da aka ce kar su ci wannan itaciya, kuma sai suka ci. Da aka tambaye su alam an hakuma an kuma shajara, me suka ce? Mun yadda da takalifin kuskure muka yi, zalamna anfusana. To shine bambanci. Mu ƴaƴan Adamu alaihi salam a wannan ya kamata mu tsaya, ba a wancan na Iblis mukihin mu ba. A gane bambancin takalifi da karɓarsa da kuma masa tawaye, da kuma wanda za a yi kuskure a saba wa takalifin. Mun an yi ƙofa abu da take, don haka Allah shi ke buɗe mutum, ya buɗe su aka ba da ƙofa, shine ake tuba. To wannan tuba rahama ce, saboda idan babu shi ɗan adam ba inda za shi, saboda an gine shi akan zai yi kuskure. Sannan kuma sauran banda shi mai laifin, sauran mujtama al'ummar gabaki ɗaya an taimake ta. Domin idan mutum ya aikata laifi aka ce babu tuba a ciki, to in akwai laifuka miliyan duk sai je ya ci gaba da yana ta more. Domin in ba za ka rabu tubansa ba, dan me zai gyaru? Shi yasa Annabi alaihi ya ba mu labarin mutumin da ya kashe mutum 99, sai yake tambaya in na tuba Allah zai karɓa? Sai aka yi rashin sa'a aka kai shi gurin mai ibada. Mai ibada ku dama mai ilimi ba ne, kullum ka gan shi yana sallah a masallaci, yana ta wurdi, yana ta abubuwa, amma bai san komai ba. Ana zuwa sai aka tambaye sai sha'a ina Allah zai karɓi tubanka? Shi kuma lokacin mahaukacin zaki ne. Mahaukacin zaki ku duk abin da ya haɗe shi kashe shi zai. Yana sha'awar to ba za a karɓi tubana ba, ran ci gaba da tamori kawai sai kashe shi, ya cika 100. To sannan ya sake tambaya ya za a yi, sai Allah sa aka haɗa shi da malami. Ana zuwa sai ce ba abin da zai hana Allah ya karɓi tubanka, ka tuba ka bari, amma ka bar nahiyar da kake ka koma nahiya kaza, nan mutanen kirki ne, sai ka je ka bi Allah shikenan. To ana nuna mana wannan yanda shi tuba yake.